Anti Fati, dan Allah, dan Annabi, ki taimaki rayuwata, ki taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ki, ki rabu min da miji.
In rabu da mijinki? Mijina ne ai. Ko kin manta? Dan bacci kike, ki farka. Wani irin magana ne wannan, rabu da mijinki ba kika ce? Wai na tunanin ke kina manta da cewa mijinki ko mijina? Ki dinga dasawa da mijinmu. Tun lokacin da mijina Sirajo bai bata ba, na so a ce mijinki shine mijina. Lokacin da kuke fitowa cikin dare da mijinki kuna hayaniya ne, a lokacin ne ya tunanin cewa a sai ni abin da nake buƙata yana cikin wannan ɗaki, ke kuma abin da kike buƙata yana ɗaki. Irin su Malam Inuwa da a ci ana sai da irin su a cikin kasuwa, ana sayar da maza a cikin kasuwa irin su Malam Inuwa, da tuni na je na sa kuɗi na saye su, daraja na saye shi na sa a cikin gidana. Sai da yanzu abu ya zo hannu na ki ce wai in bar miki mijinki?
Haka kika ce?
Haka ne ce, kuma haka kika ce.
Me yasa ba ki da mutunci? Me yasa ba ki san darajar kanki ba? Ke wace irin tsinanniyar mata ce? Ina da farin ciki a cikin gidana. Ki zo kin rusa min farin ciki. Kin hana ni kwanciyar hankali. To bari ki ji in gaya miki. Ba za ki taɓa samun farin ciki a cikin gidan nan ba. Sai sanda kika bar gidan nan. Akan mijina, wallahi zan iya miki komai mijina. Waye ki me kike takama da shi?
Ni kike sa hannu?
Eh, An dake ki, an sa miki hannu.
Yora. Kar ya kai ki ga haka. Yawa ce ce.
Fatima, ya kamata ki lura, ki kuma zama mai haƙuri, mai juriyar zaman duniya da zaman aure. Kin ga abin da ya faru a baya a aurenki na baya, yadda aka dinga, kika dinga shan wahala, kika dinga shan matsaloli. Me yiwa dai akwai wani al'amari ɓoyayye a cikin aurenki ne. Yanzu kuma kina zaune da mijinki lafiya ƙalau, babu wata damuwa, amma akwai matsaloli na abokiyar zamanki. Da haka ki dubi Allah, ki zauna lafiya. Aure ibada ce, aure ibada ce. Malam, ka yi haƙuri. Alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man aiqaza. Fitina tana kwance Allah da ma'aiki sun tsine wa wanda yake tada ita. To abin da nake so in faɗa ba labari nake so a bani na ke kike tada fitina ko ita ce take tada fitina. Ku yi haƙuri don girman Allah ku zauna lafiya.
Malam, kai dai ba jahili ba ne. Ka karanci Alkur'ani, ka karanci hadisi. Malam, ka duba girman Allah, wannan auren da wannan maci amanan yayi. Babu cin amana a cikin shi?
Babu shi amana.
Matan maƙocin shi ne fa, malam, maƙotaka ta kusa, gida ɗaya. Malam, ka duba girman Allah ka faɗa. Ka san da cin amana a ciki.
Ni ne mace amana kenan? An ga wata malam.
Ina so.
Dan Allah ban minti ɗaya. Abin minti ɗaya mangare ta.
A ya haƙuri, a zauna da.
Ni ke ga mace amana?
Zauna Malam Ino, tsaya.
Ka ji ba mutum gaya mun fa.
Yanzu ba zaman nan da muka yi zaman maslaha ne. Ke bai kamata ki furta wannan wa mijinki ba, haɗari ne. Aljanna tana ƙarƙashin tafin miji. In ya ga dama ki shiga, in bai ga dama ba ba za ki shiga.
Ban gane ba. Ke ko lokaci kina bani mamaki wallahi tallahi. Ki zo ki kama ki dinga wasu irin manganu, ni ba mai gidanki ne ba. Ya kamata da dawo ko ban siyo na kawo ba dai dan tsakin nan dabara ta mata a dan ajiye mana ko yaya. Ko dan faro faro na samu ai zan rage. Na fita ina na wuri ina ta faman nema kuma na zo ina neman abinci kuma ki ga mana wai menene menene?
Ban gane kamar ya ba. Saboda zuciyarka ta mutu, dole yanzu ka zo ka tambaye ni ina abinci. Ka siyo ka ajiye ne?
Za ki zo ki dinga maganganu. Ke yanzu kenan a cikin gidan kin sa ido, kin zama ido a kobo kenan. Kin zama ido a kobo kenan. Har ma sai ki rinka sa idanu kina ganin abin da wasu maza suka shigo da shi a cikin gidan nan. Haka ake yi? Zaman suke koko zama na kike yi? Na shi zaman suke koko zama na kike yi?
Eh, dole ka tambaye ni in aje maka farau-farau. Ai ka fita ka nemo ko kuma ka kawo ɗanye ka aje a cikin gidan da har za a dafa maka ka nema farau-farau. Mazaje dai masu zuciya wanda zuciyarsu bai mutu ba ga su nan muna kallon su. Ɗazu an zo an wuce da gwangwanin madara, indomi, kaji, babu abin da ba a wuce da shi duk in gani ba.
Ke kuma ido a kobo ko? Kin ga mutum ya zo ya wuce da jakan leda, ke ba shi ke auren ki ba. Ke ba zaman sa kike yi ba. Amma kin zura idanu kin ga ma wanda ya kawo a cikin gidan.
Anti Fati, yunwa nake ji.
Cewa ne ga wannan. Kin dawo ga ɗan madarar kawo sai a an tafasa a kan ba sai kin jira shi ba ko ba haka ba.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Anti Fati, ni ina da damuwa. Kin ga mutumin nan baya bani abinci. Idan kika gan shi a gidan nan na tashi damuwar ce ta kawo shi. Idan ya nemi buƙatarsa bai samu ba, sai ya fita. In ya fita ba zai dawo ba sai dare. Idan dare ya yi ya zo ya hana ni bacci. Wannan abun yana damuna.
Wallahi ki gode ma Allah. Wayansu ba su samu abin da kike cewa ke gudu ba kin rasa. Abin da ke kike gudun shi wayansu kuma shi suke buƙata. Wallahi. Ni ban samu wannan da gujin mijina ba. Ko an gaya miki kawai jin daɗin rayuwa ci da sha shine wani abu. Ba haka ba ne.
Anti Fati, menene baya miki? Sutura ki sa wannan ki cire wannan. Mijinki ɗan gayu ya sa wannan ya cire wannan. Me kike buƙata wanda ya fi wannan?
Haka ne kin yi gaskiya amma ba shi ne kulawa da kike faɗa ba. Akwai abin da na rasa a dukkanin wannan ƙyale-ƙyalen da kike gani. Saboda kin ga duk waƴannan abubuwa akwai shi a gidanmu. Za a ban sutura, a ban abinci, duk abin da raina yake so za a bani. Amma abin da nake buƙata a gurin shi ba abin a gida ba.
Anti Fati kenan.
Zai ƙara haƙuri. Zai canja.
Na gode.
Na gode.
Anti Fati, ban da kalanzir.
Ah, to ba damuwa bari in baki kuɗi ki saya.
Malam Inuwa, ni ɗazu zan fita, iyalinka sai take mun bayani. To yanzu tsakani da Allah muna gida ɗaya ana zaune. A ce ana cikin irin wannan uba ana cikin wannan hali ba za ka iya fitowa ka yi magana ba. Saboda ka san rayuwa ba lallai ne mutum ka sa ido akan lamuran mutum ba. A ce ba ka da abin yi, abin da za a ci kuma yana wahala muna zaune muna tare. Wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ai ma Siraju, abu ne ɗaure ta yi yawa. Wani lokaci fa kana gani fa in kai tafiyan nan koya itacen nan kana kawo shi. Kuma wannan bai taso koya ana da samun ɗan taimako ana bayarwa. To kuma sai a zo a riƙa fita da kulli.
To ni na gaskiya na yi wani tunani in ba dan kar mu ɗunguma gaba ɗaya mu bar gida mu bar mata su kaɗai ba. To da na riga ɗaukan ka muna wannan tafiyar tare da kai.
A'a ma Siraju, ai ba a yi haka ba.
A'a ban Siraju, Allah na tuba, ni yanzu da aikin da zan tafi ma in wuni guda bana kusa da gida ai bana jin daɗin sa. A'a, ba daɗin A to saboda Allah ban Siraju, me rayuwa ba.
Ana ta iyali ko? Gaskiya ne.
Ha.
To ina ganin abin da ya kamata mu yi.
Na.
Ni da na ɗan yi wani tunani har ma na yi azarban gaya mata.
To.
Akwai sana'a da za ga ana rena ta amma kuɗi ake samu daidai gwargwado, kuma sana'a ce da babu matsa a kai. Da sassafe ka fita ka zo zuwa ɗan lokaci ka samu abin da ka samu.
To.
Sana'ar sai da kayan miya.
Ko kayan miya?
Eh, in dai za ka yi sai in samu ga ko kuɗi yanzu nan sai zan shiga ɗaki a ɗauko a baka.
Ayi, me zai hana?
To
Haba malam Siraju. Me zai hana? Ko nan bakin titi na kasa kaya ni ba ni da wata matsala.
To masha Allah.
A haba yi kai.
To alhamdulillah.
Sosai ma ku a guje ma.
To shikenan.
Guje ma
To ko zan baka yanzu nan zan ɗebo ma kuɗi.
To.
Sai mu ga abin da za a yi.
To. A za a jarraba ko Allah ya
Ka samu a je a samu ka wannan kafintan bala kafinta ya ma tebur ɗinka.
To.
Da abin nan ko ina ne ma dai kai ka san yadda za ka
A'a, kuma ai wajen da za a kafa tebur ai ba zai wahala. Amma wani muke yin wannan. Aba haba wa Siraju.
Allah ya samu dace.
To amin amin. Haba ke. Haba ke. Yanzu dan Allah dan annabi ke. Sai makwabta kowa yayi bacci. Ke kawai ki zo ki kama kuma to shikenan yanzu ke bacci ne ba za ki bi kenan ko ƙwaya. Eh?
Wallahi babu inda zan je. Wallahi ba zan shiga ko ina ba sai dai mu kwana a haka. Na gaji kullum abu ɗaya, kullum abu ɗaya.
To
Babu isasshen kula ba zan iya ba.
To ke me ke damu ke dan Allah dan annabi? Saboda Allah. Ke yanzu kenan so kike mala'iku rahama su yi fushi da ke kenan saboda Allah. Eh? Kin ga don Allah don annabi ya haƙuri shiga ɗakin naki. Shiga dai ɗakin naki tukunna in ma ba za ki baccin ba dai shiga dai. Ba shi kenan ba ne amma kika zo ki dan yanzu sai ya kama ki kuma ni ba abu yana ba kenan kuma.
Kace in san ya kama ni.
Yi mana.
Gwanin siyan maganin ne kai? Ina nan yanzu gari ya waye babu inda zan je, ba inda zan je.
Ke makwabta suna jin kina tona hayaniya. Me haka ne? Me haka ne? Tashi don Allah tashi ki shiga. Hello. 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 Na kasa gane irin abin da gidan mutuwa wallahi tallahi. To yanzu kenan shi kenan yanzu haka zaki zo ki kwanta nan zaki kwana kenan kina matsayin mata aure. Hello. Amma dai magana ke miki ko? Hello. Za ki tashi ba kenan yanzu?
Za ka iya wuce. Ka ishe ni da hayaniya na ce maka babu inda zan je ko baka ji ba ne.
Idan aka daɗe akan mutum iskokai sai su tashi. Ni ma in ba tashi ki ba sai in tsaya nan daɗe a nan haka. Ai ba haka ake yi ba. Haba kyallu. Yanzu kenan kin goma ce kenan shi kenan yanzu mala'iku rahama su tsine miki kenan ki abin da kike so kenan. Ki fiye da haka kenan ke abin da kika zaba kenan. Kyallu.
Kaga ta malam dai a gidan nan ba a rasa ci ba, ba a rasa sha ba. Illa dai wannan matsala da ka faɗa. Ita ma kuma yanayi ne ya kawo mana haka, amma za mu duba. Za mu duba mu ga yadda za a gyara.
Ba sa shi da sha ɗin nan ba su kaɗai ne matsala ba. Wancan ma maganar da ake ta ba da haƙƙin can ma babban matsala ne ka kalli abin nan da idan basira to Allah. Allah ya kalla. Yawa tun da kowa da kai da ita kowa ina da alaƙa da shi ina da dangantaka. To Allah ya duba. Eh, wannan ita ce magana.
Ina zuwa bari a kama doya. Allah Allah dan Allah ka kama doya. To haba malam Allah ka bari a kama. Ina jinki amaryata uwar gida daga ke ba kowa.
Mai gida da na daɗe irin wannan zama mu samu lokacin mai irin wannan zama da kai.
To lafiya ko?
Lafiya kalau, na ga ka fifita sana'arka a kan ni. Ni kuma ina so mu zauna ni da kai wasa da dariya cikin gida. Amma baka da wannan lokacin.
Kin ji ki dan Allah ki je ki wani zance. Ya za a yi ka ɗauki sana'a ka fifita ta akan ɗan adam? Kawai dai abubuwa ne kin san idan Allah ya kaddara maka ga yanayin neman abincinka babu yadda za ka yi. Amma ni kaina ina son a ce ga ni ga ki ko da yaushe. Kuma yanzu godo ni ma ai sai ma ai mana dariya. Na zo na zauna a gida da ni da ke to me za a nemo a ci kuma? Kuma sannan a gidan nan ma wai ki rasa ci ne ko ki rasa sha ko sutura? Me kika rasa? Babu abin da kika rasa.
Na rasa komai ba.
Ba rasa ci ba, ba rasa sha ba, sutura komai, amma dai akwai abin da na rasa. Ya kamata je ka fahimce ni ka ban lokacin ka kamar yadda na faɗa.
Kin kawai. Na fahimce ki, na fahimce ki. Ke ba ki da damuwa wallahi. Wallahi tallahi na fahimce ki. A'a.
Sound. Action.
Haba, ni wallahi dama na faɗa. Tun da ya samu kuɗin nan sai yake ta taimaka jama'a, ga ya ba wancan, ya ba wancan. To yanzu gashi nan ta tsiyace mai, yanzu shi ma nema yake a bashi kuma ba za a bashi ba. Amma ni na samu kuɗi na ai alkinta kaya zan dinga cin sa hankali. Amma shi ya je ya ba wancan, ya ba wancan, yanzu gashi nan ta ƙare mai sai mu ga za.
Kai da Allah da Allah. Albakil aduwallah. Marowaci maƙiyin Allah ne farko ke. Sannan na biyu, taimako baya sa ɗan adam ya tsiyace. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai. Ku taimaki waɗanda suke ƙasa, na sama zai ji kanku Allah ke.
Wannan
Duk wanda yake taimakawa mutane kana nan insha Allah za a ga me zai faru na alkhairi a wajensa.
ni da a ran magana da a ce kuɗin nan da ya dinga bayarwa ɗan ajiye su, ai da har yanzu yana ci kaɗan kaɗan.
Kai malam, wayo baya sai da taba, na gaya maka. Wayo baya sai da taba. In dai kana taimakon mutane, Allah ba zai baka haka ba. Allah ba zai baka cikin damuwa da wahala ba da izinin Allah. In kana da wannan ra'ayin ma ka tashi daga kan wannan ra'ayin, kuskure ne. Yawwa, kuskure ne wannan.
Amma fa duk da haka Mansur ya yi ganganci. Ya za a ka sami irin wannan kuɗin kai ta rabawa jama'a?
Kai, ana nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallama kana rufe idonka.
Na?
Ana nuna maka ga yadda siratal mustaqim yake, kai kuma kana kaucewa. Taimako baya sa mutum ya yi tsiya. Za ka ji wani abu. Mai gidanka Siraju gaba yake yi ko baya?
Eh.
Shi fa ya bi dare ne ya bi rana ya samo kuɗinsa, amma dubi yadda yake taimakawa mutane, dubi kuma yadda yake gaba. Bai zauna a cikin halin kaka na kayi ba.
Amma arama in ka duba har yanzu fa a gidan haya yake da shi tare suke da wannan mai tulelan cikin fa.
Wannan ba.
Na ɓoye shi. Dan gaya miki ya ɓata, ni ban gan shi ba. Tun lokacin da muka sa motar mu akan hanyar Ogere, wallahi tallahi hajiya nake gaya miki. Muna sa ta akan hanyar Ogere muna sauka.
Kana cewa ya ɓata, agogo ne ko waya wanda za a ci an neme shi ya ɓata?
Hello?
Eh, a lafiya kalau wallahi. Duk kuna nan lafiya? Ya mutan gidan? Ya yaran? To ya makauta? Eh, a alhamdulillah, hanya alhamdulillah. Mu ma ga muna yanzu dab muke da shiga Ogere. Eh, yawwa. To na gode. A taya mu da addu'a. Allah saka da alheri. Yawwa. Yawwa.
An da aiki. Ya aiki, ya ramari, ya harkoki, ya fama da jama'a. Madalla, Allah sarki. Yawwa, sannu fa. Yawwa, dan Allah taimako nake nema. Eh, eh, ai da ganin ka fari ne mai fara aniya. Wallahi tallahi kwana na 3 a garin nan. Mai gidan da muka zo da shi mota nake bi, ni karan mota ne. Ya bata mai gidan nawa. Yau kwana 3 ba abin da nake ci, kawai ruwa nake sha. Shi na ga wannan waje zaka zo dan Allah yanda Allah ya taimaka ma ni ma ka taimaka min ka bani abinci. Yawa, ka taimaka min. Na gode fa. Allah ya saka da alheri.
Na tausaya maka.
Allah ya saka da alheri. Ai ba ma sai ka siya min taliya ba, ko shinkafa na samu ta ishe ni.
To kai haƙuri.
Iye?
Ni dai gaskiya ba zan iya taimaka ma ba. Je ka, watakila Allah zai sa ka dace a gaba.
Yanzu ba za ka taimaka min ba?
Wannan shine abin da yake da akwai.
Yanzu ga ɗan zaman banza ma a nan kana taimaka mai, bana tunanin da nace dan Allah dan annabi.
Kai, wa ya gaya ma wancan zaman banza yake?
To ba gashi bai na bacci?
Kai, Wannan abokina ne kuma hajiyarsa ce ta seta mai hanya.
Na? Eh.
Domin kawai ta sake sabon aure. Dan Allah je ka da. Allah ka je ka.
Dan Allah dan annabi ka taimaka min ban Allah. Dan Allah.
Wannan mayin wallahi zo daga kauye ka ga mun mutane sai ka ce.
Na ka zo ka ce.
Tsoron shi kake ji, shi ke ji.
Kai, kai.
Kai. Me haka?
Saurara. Allah ya ma. Ah, dama muna fice ku hada.
Kamar ya.
Ai wannan bawan Allah shi yasa na Shi yasa na a wahala.
Ka san shi ne? A kai biya ka ne wai. Kai kai kai. Ki wai biya.
Ina ji ma lokacin da ke kira shi kuke waya. Wallahi tallahi mutum arziki. To wallahi ni dai ban gan shi ba. Tunda muka je wajen uwar tuwo, wallahi tunda muka je uwar tuwo na koma jikin mota. Shikenan ban gan shi ba. Wallahi tallahi. Haka dai ina nan na gaya miki a bakin wajen motar nan.
Ya zama dole manya shiga cikin wannan al'amari.
Na ni na rasa.
Ana magana ni na rasa mijina, ka tafi da mutum ka da shi hannu empty, kana cewa ka rasa gatar ka.
Ai, dan ni akwai ma waɗanda nake zargi, akwai wani munafiki.